Allah ya haramci ne a gare ku wani ya taɓa jinin wani, wani ya kashe wani, wani ya zubar da jinin wani, ko ku a'a wani ya taɓa dukiyar wani, ko ku a'a wani ya taɓa mutuncin wani. Wannan duk haramun ne a gare ku. Ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha, kamar irin yadda aka alfarmanta yinin nan naku a cikin watan nan naku a cikin garin nan naku, yadda alfarmar yinin take da ranar da shi garin Maka ba a yin yaƙi, to haka alfarmar musulmi take, kada wani ya taɓa jinin wani, kada ya taɓa dukiyarsa, kada kuma ya taɓa mutuncinsa. Kaji daraja ta musulmi, kaji martaba ta musulmi. Shi yasa kaga hadisin Abu Dawud, hadisin Jabir bin Sulaimi, kaga da ya zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulullah, kai mun wasiya, kai mun wasici. Abinda shugaba ya ce masa, la tasubbanna ahadan, kada ka zagi kowa. Shi kenan abin da aka ga masa. Shi kuma Jabir ya ce tun daga nan fama sababtu hurran wala abdan wala sha'iran wala ba'iran wala shatan. Ya ce da ɗa tun daga nan duk wani ɗa ban kuma zaginsa ba, bawa ma ban zage shi ba. Ya ce kai har akuya har raƙumi duk ban zage su ba. Saboda shugaba ya masa kada ka zagi kowa. Ya ce da dabba ma daga wannan ranar da shugaba ya yi min wannan wasu ban ƙara zagin su ba. To kaga yadda ake so musulmi ya zama. Duk halittar Allah, duk halittar Allah ta kuɓuta daga sharrin bakinka, idanka, hannunka da duk wata cutarwa kada ta sadu zuwa gare ka, zuwa ga wannan halittar, in dai bawan Allah ne. To wannan shi ake so musulmi ya zama. Shi ne wasicin shugaba sallallahu alaihi wasallama zuwa gare mu, kakka cuci kowa. Kaga dai haka shugaba ya ga wannan sahabi nasa, kada ka zagi kowa. Shi kuma ya ce to har dabba ma ba zai zaga ba. To wannan abubuwan za mu riƙe. Yawwa, wannan abubuwan kuma su muka watsar, kuma sai mu dinga laƙaba kan mu mu Ahlus sunnati ne. A'a, ya zai kana zagin mutane, kana cin mutuncin mutane, ko mu ce mu masu bin sunna annabi ne? A'a. Irin wannan abubuwan rashin cutan mutane su ne a za'imu a cikin sunna. Rashin cutan mutane, rashin zagin kowa. Kamar yadda ya faɗa cikin wannan hadisi sahihi, kakka taɓa mutuncin kowa, ko da da habaici kakkai masa. Amma mun zo muna cin mutuncin mutane, muna zagin mutane, muna taɓa wannan, sannan kuma har mu tashi mu ce wai mu sufaye ne ko mu masu bin sunna ne. A'a, sufi baya cutar wani. Mai bin sunnar Manzon Allah ba zai taɓa zagin wani ba, ko dabba ba zai zaga ba, balantana mutum wanda Allah ya alfarmanta shi kamar yadda aka alfarmanta Ka'aba. Kamar yadda aka gashi a cikin hadisin nan, kamar yadda aka alfarmanta Ka'aba kar a yaƙi a cikin garin Maka, kar a bijiro Ka'aba, bijiro mata da yaƙi, aka alfarmanta musulmi haka. Kai kuma yau abinda muka ɗauka keta alfarmar musulmi shine kuma daidai. Wannan bai kamata mu dinga haka ba, in dai muna so mu zama sufayen na haƙiƙa, ko kuma ka zama musulmi na haƙiƙa mai bin sunna annabi, to sai ka kauce wa cin mutuncin mutane da taɓa alfarmarsu. To Allah ya komai shugaba ya gaya mana, komai abin da manzon Allah bai gaya mana ba ne yadda za mu zaman duniya da yadda za mu mu'amalar mu. Shi yasa nake faɗa ba karatun ba, aiki da abin da muke faɗa ɗin, ba karanta ahadisi da Qur'ani ba, aiki da abin da aka karantar da mu ɗin, annan lamari yake, muna yi ko ba ma yi. Idan ba ma yi ya zama hujja a kanmu.